Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka, kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato ƙasar Iran tana ci gaba mai da martani da ta ce wai tana kare kanta. Ƙasar America da kuma Israel suna kai hari har wa yau, suna ta kai mata hari. Iran kuma tana kai hari wurare daban-daban cikin Middle East nan. Sa'an nan shugaban ƙasar America Donald Trump, akwai wani maganan da ya ji, wani asiri ne da ya ji da ya girgiza shi, yana buƙata ka mishi amsoshi. Yanzu yanzu na on Cable FM za mu break things down. Don da kake saurara, ka gama abokan arziki. Fuad Umar ya yi sallama, abin da zai biyo shine Explained. Za mu faffasa magana na yanzu yanzu nan. Mu tafi, let's go. Na'am. Muna fata duk inda kuke kuna lafiya, musamman waɗanda ke kusa da wato inda ake rashin zaman lafiya. Alhamdulillah. Yau kwana 7, rana na 7 ke ga da America da Israel suka kai ma Iran hari. Wannan harin kuma da aka kai na farko, shi shugaban ƙasar America da kuma ƙasar Israel, cikin lissafinsu da suka yi shine kwana ɗaya biyu ya kamata sun girgiza Iran, sun kawo ta kan gwiwanta, ta ɗaga hannu ta sallama, ta ce to an kada su. Kenan wannan lokaci she su doko waɗanda suke so su dibiya kan mulkin nan. Amma an kai hari kan Iran kwana rana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yau muna rana na 7 ana cikin kai harin nan. Abin yana kara faɗaɗa. Iran da aka kai mata hari farko, su kuma suna zata kaman Iran za ta mayar da martani na akan Israel da America wanda suka kama mata hari. She Iran ta je ta jefa bases in America da ke cikin Middle East, ƙasashe daban-daban, tana jefe-jefe na ramawa jita. Wannan kuma ya canja lissafi. America ta ce ma mutanen kasantan da suke Middle East duka su bar wannan ƙasar, su fita wurin nan. To daga wannan lokacin kuma wannan bases shi aka fara kwasan mutane ciki, ana fidda su ciki wannan wato ginin bases nan. Iran kuma shi tana samun labari inda ake kai su, shi tana kai hari wannan wuraren. Ƙasashen da ke cikin Middle East, su Qatar, su UAE, su Oman, su Bahrain, suka ce da Saudiya, suka ce wai Iran kata jefa cikin territory su. Iran kuma ta ce ba da ku muke fada ba, in ji Iran. Wai suna fada ne da waɗanda suka kawo musu hari, amma waɗannan mutanen kuma suna da filaye na bases cikin kasashenku, inda yake hakki ne akan ita Iran ta kai hari, ta kai martaninta waɗannan wuraren nan duka. To kenan su kuma wannan ƙasashen Larabawan shi suka ce su kuma za su kare kansu, sun defend kansu. Wannan lokaci ne suka fara bubbuge wannan missiles da Iran da drones da take turowa cikin wato airspace su koko cikin ƙasar su domin ta kai hari wannan bases nan. Shi yasa wannan ɓangarorin duka sun zo kusa, amma ba su shiga yaƙin kai tsaye ba, wannan ƙasashen Larabawa da Musulman da ke Middle East nan. Amma abin yana ƙara tabasa, yana ƙara ban tsoro, yana ƙara ban tsoro. Ƙasar America da Israel suna ci gaba ana kai wannan hari. In ji ƙasar Iran ta ce wai sun shirya, suna jira a sauko ƙasa, don sun ji labarin an ce ana shigowa, ana zuwa, suna jira. Kafin mu je kan batun Donald Trump da wannan sirri da sauransu, mu zo kan wannan magana. Wato Ali Larijani ya sake magana, ya ce wai har wa yau suna kan bakansu, sun shirya, suna jira ne lokacin da za a ce an biyo ta kasa za a shigo kasansu, suna jira. Wai an ce za a yi amfani da wasu mutane yan Kurds wanda suke son su kafa kasan kansu, wasu kuma suna jiransu a su. To tun jiya da shekarun jiya ƙasar Iran ta ci gaba ta fara kai hari akan manya-manyan bases na wannan mutane na yan Kurds nan, ta kai musu hari, inda wasu suka ce wai Iran ba ta gyara ba, domin mutanen nan ba gansu cikin fadan ba, ta kakane take kai musu hari. Iran kuma ta ce a tana ji abu ta kasa.
Da ya nuna cewa kaman za a yi amfani da su a ba su makamai su shigo cikin ƙasar ta su zo su kawo mata hari. Shi yasa ba za su jira har sai an kawo musu ba, su sun soma jan kunnin su kaman kar su yi. Shi yasa suke buge-buge wannan bases da kuma wannan ofisoshin su cikin wannan unguwan ta ɓangaren Iraq, in ji Iran. To yau wannan mutanen nan sun yi magana, sun yi magana, abin kuma ya yi ban tsoro. Suka yi magana, shugabannin wannan mutane da ake kiransu 'yan Kurds nan, sun ce wai gaskiya ne, sun ji maganan da ake fada kaman America tana taimaka musu domin su shigo. Suka ce wannan ɓangaren maganan nan ba gaskiya ba ne, amma gaskiyan magana kuma shine in America ta doki mataki ta ce za ta shigo ta kasa, wai a shirye suke su hada kai da baki da America su shigo cikin Iran su taimaka ma America da kuma abokananta cikin wannan yaƙin nan, in dai an kai wannan lokaci. Kenan wannan ya gaskata maganan da Iran ta, wato wannan matsayin da ta doki da martanin da take kai musu tun shekarun jiya nan ya gaskata, domin gashi nan zunna sun zo suna fada, su mutanen PAK, ana kiran shi Kurdistan Freedom Party, su suka ce wai sun gaya wai gaskiya ne, a shirye suke, kuma ba su saya wurin ba. Suka ce wasu suna da wasu mutanen su ma cikin ƙasar Iran da suna da makamai ma already, amma ba su shiga cikin fadan ba tukun, suna jiran America ta zo, in ta zo da mutanen shi su hada baki sai su shiga. In ji Ali Larijani, wai yana jiransu, suna jiransu, wai 'ya'yan Imam Khomeini da 'ya'yan Imam Khamenei suna jiransu wasu shigo. Kenan abin zai zafi sosai, zai zafi, kuma alama na nuna cewa kaman wannan hare-haren da ake yin cikin iskan, kaman nasaran shi yana da matsala kadan, yana da matsala. Domin akwai wani maganan da shi shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi, wato tun shekarun jiya yana wannan magana, inda ya ce kaman wai yanzu sun gama da missiles in Iran wanda ke iya kawo musu matsala cikin iska. Shi yasa yanzu su abin da suka ga dama duka za su yi cikin iska. To amma yau kuma, wato press secretary na White House, Karoline wato Leavitt, ta yi wani maganan da ya ci karo da maganan shi nan. Ita ta ce wai ya suna buƙatar kaman wato sati 6 sannan su samu wannan freedom cikin iskan Iran, sati 6. To shi bayan an soma kwana 3, 4, shi ya ce an gama, an karɓi wannan iskan nan duka. Gashi ta kuma ta zo ta ce ana buƙata sati 6. Kenan maganan shi bai fada gaskiya ba. Domin abin da ya sa har wa yau Iran na ta wato mai da martani. Shi yasa abin aka fara tambayan shi, ake tambayan su ta kaka kuma an ce an gama da abin da ke fitinan ku cikin iska, gashi nan kuma yanzu an ce wai sati 6 ake buƙata. Kenan abin nan yana baya kadan, nasaran nan da ake samu bai kai inda shi shugaban ƙasar na America yake fada ba. Za a aiki wannan, za a aiki inda wata, inda an ce sati 6, bayan an ce cikin kwana 1, 2, 3 an ce an gama, yanzu sati 6. Kenan akwai matsala wurin nan, haka duniya za su fahimci. To, ita ƙasar Iran nan da ake so a canja mata gwamnatin, manyan mutanen da ke cikin gwamnatin shi Imam Khamenei sun kiya. Wato labarin da ya fito ya wasu duniya shine wai su dukansu sun doki alkawali kamar ba su da wani yarjejeniyar da za a yi da za a ce za a canja musu gwamnati, a sa musu wani abu daban wanda ya ci karo da tsarin kasansu da abin da suke ciki. Wai tun doki wani alkawali. Shi yasa wannan alkawalin da suka duka kuma sun ba gan alama kaman sun rarrabu ba. Wannan kuma ya bari shi Donald Trump lissafin shi ya canja. Domin fatan da yake yi ne rarrabuwan ya zo da sauri, domin mai tsananin da suke dibiya ma Iran na kai mata wato strikes nan da su shi da ƙasar Israel. Amma she ba samu wannan ba. Yanzu in aka ci gaba sati 4, sati 5, 6 ana wannan abin, zai kawo mishi matsala. Domin yau da muke magana, an sako da wasu reporting da ya nuna cewa kaman economy kasa ta samu matsala wurin wato kakkara aikin da mutane ke yi, bi ma'ana me, unemployment zai na hawa, matasa suna da wannan matsala. Shi yasa wannan lokacin in aka kawo irin wannan datan da ke gwada kamar economy ya yi sanyi, China su kuma sun kawo nasu ya yi sanyi, ƙasashe duniya ana kawo wannan abin. Kenan matasan nan da suke cikin wannan ƙasashen nan, abinci suke buƙata da abin da za su ciyar da iyalinsu, ba a doki kuɗin kasa ja ana yaki ba. Wurin nan ya samu matsala, irin wannan datan yana fitowa. Sai yasa shi bai so ya daɗe wurin nan, bai so ya daɗe wurin nan. Amma yanda kuma abin ke gudana, ba samu rarrabuwa tsakanin manyan ba, to ya zama dole yanzu ga ya ci gaba da wannan fada har lokacin da zai samu rarrabuwa. Inda bai so ya ci gaba shi kaɗai, to akwai abin da zai yi, shine me? Shine ya turo mutane kamar su yan Kurds da su shigo. In suka shigo, tun da ta ɓangaren arewacin Iraq sun kama wurin nan da aka sauke wato Saddam, da suka masa a ba su wannan ɓangare su riƙa kayansu, hurumin kansu da sauransu, suna da 'yancin kansu, ba ce an masa musu daga kudancin wato Iraq ba, wurin ɓangaren su Shiya da su Sunni ba. Yasa yan Kurds sun riƙe wurin nan, amma ba ba su izini su kafa kasan kansu ba. To yana ciki abin da yake ta kasa wani alkawalin boyen da ake musu, kaman akwai ranar da za a ba ku kasanku, ku kafa kasanku, in kuka ci gaba kuna taimakawa, ana amfani da ku. To su wannan mutanen, kamar da na fada, suna cikin Iran kuma 8 million population su. Su kuma ta Iran kuma suna neman wannan abin guda-gudan. Shi yasa wannan mutanen nan, in dai shi Donald zai ci gaba da fadan, su ne zai amfani da su ya ba su makamai ya tura su. To in ya tura su, she su fara fada cikin gida. To wannan lokacin nan fadan ya tashi cikin gida. Nan kan Qibla FM muna faffasa muku abin ku gane yanda za yi, yanda shi Donald zai bi ya fidda hannun shi ciki, amma yana da hannu ciki at the same time. To wannan lokacin nan aka ba su makamai suka shiga yaƙin, ya zama yaƙin gida. Abin da zai faru zai biyo shine wannan mutanen nan cikin tsarin kasan Iraq da kuma tsarin ƙasar Iran, wato minorities ne, bi ma'ana mutane ne da yake ba su da yawa. To akwai dokoki duniya da ya nuna cewa kaman in mutane ba su da yawa, kar a ta zaluntansu domin sun zama kabila kaza. To irin wannan fada kuma ya tashi cikin gida, kabilanci ya shigo ciki. Akwai waɗanda za su duba fadan na su ce kamar mutanen ga kabilan ga su ne wanda suka hada baki da mutanen waje aka shigo cikin Iran ake wannan. To based on wannan nan, sun dibiya ma waɗannan mutanen Kurds nan, sun dibiya musu zafi sosai, waɗanda ma ba su san hawa ba da sauka ba, an so ma tattaba su. To in aka so ma tattaba wannan mutanen nan, shi Donald Trump da kuma mutanen shi sun je United Nations yanzu ga su ce kamar wannan mutanen nan da yake ba su da yawa, ba su da ƙarfin, ga abin da ake yi ma 'ya'yansu da matansu da sauransu. Bi ma'ana yanzu nan zai zo crime against humanity kenan. Za a je a kawo abin a hada shi da hurumin wa United Nations. To in aka Masar wannan wurin nan, to United Nations kuma in aka sa mata zafi, za ya samu wani abu na wurin nan da za a ce, eh, to ai yanda abin yake, akwai matsalar na wurin da an yarda, akwai kuma wancan kuma an yi nan, shi yasa bin duka an bayar. To wannan lokacin nan wanda aka bayar da zai tabbatar kamar ana yin wannan abin nan, ko da da siyasa da masa mata ta yi, wannan hurumin nan za a karɓi a doki a ba NATO. Shi a ce yanzu ga NATO tana da mandate ta je cikin Iran, ta je ta kiyaye wannan abin nan da ake yi ma wannan mutanen Kurds nan. Wannan lokacin nan NATO ta samu mandate, za ta yi fada ne ta ce tana aiki ne da hurumin United Nations. Ta wannan lokacin nan Donald Trump yana cikin wannan yaƙin guda-gudan, amma ba da sunan America ba, ya zo da sunan NATO, ya zo da kuma hurumin da ya samo shi daga United Nations. Wannan duka yana cikin strategy ne da tsari da zai yi ya fi da kanshi cikin. Amma in dai bai yi amfani da mutanen Kurds ba, shi abin aka ci gaba na wannan fada, to ya kai wani fada ne da Shi zai yi amfani da waɗanda yake ba su da ƙarfi kamar yan wato Kurds nan. Ya yi amfani da wasu ɓangaren kuma da suke cikin Iran da ba su kaunan gwamnatin. To irin wannan nan sha ce yan a jefa a ɓoye kenan, ba za a fito fili ne a za yi ba. To wannan kuma za su ta yi ma juna ne, inda shi wato ƙasar Iran ita kuma take da yaranta cikin Iraq, su Syria da sauransu, ita kuma za ta sa yaran nan su yi jefe ka je ka jefa ka ɓoye. Irin wannan za su taima junansu, amma ya ce bari wannan fada ya daɗe ana yi ba samun bakin zare nan har lokacin da ɓangarorin duka za su gaji, su san kama babu wani abin da za a yi da ƙarfi da zai sa abin ya canja, shi an zo an zauna mai an yi yarjejeniya. Wannan ɓangare kenan, wannan ɓangare kenan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. To ga abin da ke faruwa ta ɓangaren Donald da Vladimir Putin da mutanen Iran. Wato yau kwana 3 ke ga wani abu ya faru da yake ya ba mutane mamaki. Abin da ya faru shine sojojin America kusan shida da suka rashin rayukansu. Sannan kuma banda wannan shidan akwai waɗanda suka yi rashin rayukansu kafin wannan. To su wannan shidan nan da suka yi rashin rayukansu, akwai waɗanda suka yi rashi a wajen inda ake yaƙin nan, suna nisa cikin wani kasa ne cikin ƙasashen musulmai na Larabawa cikin Middle East. To yanda Iran ta samo su ta harba musu har suka yi rashin rayukansu, she girgiza duniya. Da aka tambaye mutanen Donald Trump, she suka ce ba za su yi magana kan wannan ba, ba za su fada ba. To wannan lokacin Cable FM mu muku bayani, muka gaya muku kaman cikin tsarin wato irin wannan matsalan da ake ciki ba fada, domin suka fada za su tabbatar ma mutanen Iranawan kaman kun gano anyan da za ku same mu kenan. Misali kenan, in suka tabbatar kaman wanda kuka jefa wuri kaza ya yi nasara, domin yanzu ga Iran tana jefa wurare daban-daban daban-daban. To cikin jefe-jefen shi ta samo wa'anga mutane. Shi yasa in dai America ta tabbatar kamar wa'annan mutanen da kuka same su kuka jefa musu suka rashin rayukansu ga inda suke, to wannan lokacin ta nuna ma Iran yanda za ta taddanna abin da kuma yanda za ta jejjefa musu missiles nan. Ka tuna makan kasiri. Shi yasa ba fada wannan abin nan. Amma Iran kuma sun yi ƙoƙari su gano, amma America ba za ta faɗi wannan asirin ba. To abin ya girgiza Donald Trump da mutanen shi, yana gan kaman kai suna da sun baboye babau inda sojojin shi suke da sauransu, an baboye, ya aka yi Iran suke ganowa? To magana ya fito cikin ƙasar America. Babban maganan da ya fito shine wani official ne na gwamnatin da ya yi magana ta kasa asirance, ya faɗi gaskiya, ya ce wai ƙasar Russia, Vladimir Putin, suna ba Iran wani taimako mai yawa mai nauyi. Taimakon shine me? Wai suna leke-leke da satellite daga sama, suna kallo inda America ta ajiye jiragen ruwa, jiragen yaki da inda sojojin kuma suke. Duk lokacin da aka move su aka kai su wani wuri daban, suna kallon kan satellite nan, she su doki wannan hototunan su ba Iran, su gwada musu ga inda suke yanzu wannan lokacin ga. Da sun canja wuri kuma she su mika musu jiragen ruwan sun maso sun kai nan yanzu, sojojin an tura wasu nan suna nan, jirgi kaza na nan, mutane na kaza na nan, wai she su ta ba su wannan ababen. To shi ne ya kawo da Iran ta fara aiki da wannan intelligence nan, shi ya fara bata wani nasara. Cikin nasarorin nan akwai wasu radar system cikin Middle East da dama wanda ita America ta hada su wurin nan, ta shishirya su suna cikin Middle East nan. Cikin aikin da suke yi shine me? Shine in aka jefa wasu makamai cikin iska daga Middle East nan, zai gaya ma Amerikawa dun duniya kaman an jefo abu kaza ta unguwa kaza. To wannan radars nan kuma Iran ta yi dabara ta gano wasu kuma ta bubbuga su, ta babbaba ta wannan systems nan. To nan ne shi Donald ta kasa yake gayawa wai a yi maza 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 a nemo inda aka yi sakaci ake gane wannan asirin a lilike. Amma ita Russia ba ta fito fili ta ce eh gaskiya ba ne. Amma wannan kuma kare ba mutane mamaki, duk lokacin da ake yaki Manyan-manyan powers duniya suna da interest, kowa na da abin da yake so, yake buƙata, da fatan da yake yi wa yake so ya yi nasara. In mun tuna wani shekarun da ya wuce ga biyu uku, ana ciki har yanzu, wannan fadan da ake yi daga ƙasar Ukraine. Da aka soma fadan nan Russia da Ukraine, Ukraine ta zo wani lokaci tana cin wani nasara, da nasaran ya girgiza Vladimir Putin da mutanen shi, domin suna gan kaman kai su manyan powers ga Ukraine kakanin ga. To wannan lokaci menene aka zo aka ga ana yi? Abin da Russia ta zo ta gano ne shine ƙasar America suna leke-leke, suna duba inda sojojin shi yake, inda makamansu suke, inda kuma suke bi suke tafiya, she su doki wannan hotoci nan da intelligence su ba wato Zelensky Ukraine. In aka bashi she ta jefa wannan wuraren, yana samun nasara. Har ya kai lokacin da ana jefe-jefe, she manya-manyan generals na yaki na wato Russia sha ta kashe su kaman kasa, kaman suna ta fadiwa. Har Russia ta zo ta gan kaman abin nan sirri ne da America ke ba wato Zelensky. To kenan Russia kuma America tana yin wannan lokaci, domin ta America ba ta fito fili ta amince ba, amma da alamu ya nuna ana yi. To in ka duba abin nan, ita America ba ta son shi Russia ta yi nasara daga Ukraine, domin mai tana neman aboki ko abokiyar kasa da ke kusa da Russia, wanda ita kuma tana da influence kan wannan kasan nan. To in muka juya abin nan haka kuma, kasan Russia ba ta son America ta samu ƙarfi da iko cikin ƙasar Iran, domin ta kuma abokiyar kasanta ne, abokinta ne, ba ta son America ta replace ta. Shi yasa duk abin da Russia za ta yi ƙoƙari ta kasa ta taimaka ma Iran, dole ne yana cikin interesting ta ta yi. Shi yasa ababen da ke faruwan ga bai bani mamaki. Fuad Umar, Kibla FM, muna faffasa muku abin ku fahimce yanda abin yake fitowa. Yana cikin interesting Russia, yana ciki. To in dai wannan reporting ga da ake kawo na in gaskiya ne Russia tana ba Iran wannan taimako, tambaya shine, shin wannan ya zamo fada ne na duniya kenan, ko fadan da yake ya zama wannan fada? Eh kuma a'a, a'a ko eh. Na farko, in haka ya faru, to an ce eh, ya zama fadan da yake manyan powers duniya suna shiga cikin koko ta kasa suna shiga cikin, suna ba da wani taimako, amma indirectly kenan. Bi mana zan taimaka maka ta kasa ne ka yi nasara, kuma nasarar nan kuma yana cikin interest na. Shi yasa ko na ki na so, wannan lokacin za a ce kai mai taimakon kana cikin yaƙin nan, za a ce kana ciki. Shi yasa muka duba shi ta wannan huska, eh, Russia ta shigo ciki. In muka duba shi da other side kuma, shine tambayan ya canja: shin Russia tun da tana ciki, ita kuma za ta zo da sojoji ta shiga cikin yaƙin nan? Wannan ɓangare na shin ce unlikely, ba za ta zo da sojoji ta shiga cikin yaƙin nan ba, domin abin da ya sa Russia ta san ƙasar America ita kuma tana da nuclear weapons, ta san irin wannan confrontation nan zai ba ta shani ne gaba dai, bai kama duniya alhairi. Ta sani, domin America da Iran in suna fada, America ba za ta yi amfani da nuclear weapons ba. Amma in dai Russia ta shigo cikin, to chances kamar sun use ma junansu wannan nuclear weapons na ya je higher. To wannan lokacin nan abin ya zamo karara na fito ka fito fadan duniya. Shi kuma ba shi cikin interest in Russia, ba shi cikin interest in China, ba shi cikin interest in United States of America. Kowane gudun wannan, domin wannan yaƙin in ayi, duniya mafi yawanci wurare zai zama kasa ne, kasa ne, za a rurushe gine-ginen da aka yi masu kyau. Ga kada kake jin daɗi kana shan lemu mai sanyi, baka samun electricity, za a yi barna sosai. Wannan yana cikin abin da ya sa Russia ba ta kai wannan wurin nan. Amma dai duk abin da za ta yi ta taimaka ma Iran ta kasa, domin Iran ta yi ƙarfi, ka ta yi rashin wannan ƙasar ta nan, manyan da ke kan mulkin nan kasu yi rashi, a kawo wanda zai zo kuma ba zai ji da Russia ba. Vladimir Putin kuma wannan bai so. Yasa ko da yake an ji shi ya shuru, Ta cikin gidan shi daga Kremlin, su sun san kamar wannan ba su so wannan abin nan. In dai haka ya faru kuma, ba wai zai faru da suna kallo ba, za su yi ƙoƙari su yi taimako a gwargwado abin da za su yi har a zo a ce kila ƙoƙarin su bai kai ko'ina ba, ko kuwa a zo a ce kamar a sun yi nasara kuma da ƙoƙarin su. Amma dole ne sun ba da wannan taimakon nan, dole ne sun ba da wannan taimakon nan. In ji ƙasar Iran kuma ta gaya ma wato ƙasashen European Union da sauran ƙasashen NATO wanda suka maso kusa da makaman yaki wurin. Ta ce musu wai duk wanda ya hada baki da waɗanda suka kamata hari, America da kuma Israel. In ji ƙasar Iran, wai yanda take tattaba bases in America nan, wai wannan ƙasashen kuma bases ta da kuma ababen da take da shingon duka, haka ita kuma za ta juya ta tattaba musu. Amma duk wanda bai so haka nan, kar ya hada baki ya shiga cikin wannan fadan da ake yi. So far wannan ƙasashen sun zo da makamai, amma ba su shiga cikin wannan yaki ba. Ana kallo me suke jira, sun shiga ba su shiga. Akwai ababa da daman da zai faru da zai sa su shiga, akwai ababen kuma da yake za su ta dubawa kuma su ce kaman ba dole ba ne sai sun shiga ba. Wato mun ci gaba muna kawo muku wannan breakdowns da kuma updating da, amma until wannan lokacin nan, Russia tana nan tana abinta ta kasa, Iran na samun wannan taimakon nan according to wannan reporting nan. Shi kuma Donald Trump a America da kuma Israel suna ci gaba kai wannan harin nan. Sa'an nan kuma ya ce ba zai daina ba, a ci gaba a ta yi yana nan. Amma dai in dai gaskiya ne Russia tana ba da wannan intelligence ga, to akwai babban aiki gaba waɗanda suke so a ga an samu bakin zare wannan abin da ake ciki. Shi ne fatan duk mutumin kirki da mutanen kirki suna fata a bar wannan fadan da ake yi, domin fadan nan yanzu haka da muke magana, can daga Lebanon ana yi, Middle East gaba da ana yi, wato ƙasashen duniya kowane ɓangare ana samun effectin nan. Bai da alhairi, yaki bai da alhairi. Muna fata Allah ya sa a samu bakin zaren a bar wannan fadan ga. Mun ci gaba muna kawo muku breakdowns and more development da kuma update right here on Qibla FM kan wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.